Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Satin da ya wuce a darasinmu na electronic da Hausa mun yi light sensor. Na ce za mu yi amfani da abin nan ɗan a 3.7 na waya. Yau za ku ga na zo na sa masa wannan boost converter a jiki, wanda na ba su abubuwa na kyauta a jiki. Duk wanda na sa masa wannan zai iya amfani da shi. Idan ka sa waya ɗaya a nan, za ka ga batir minus, batir plus. Duk inda ka ɗauki batir minus, batir minus, sai ka sa minus na nan. In ka ga B, B plus, B plus da B minus. In ka ga B plus shine jan waya, za a walda ya zo ya shiga jikin jan waya ko kuma plus na batir ɗin, ko batir mai ƙaramin can na lithium ion, ko kuma batir irin wannan na waya. In ka ga B minus, shi kuma zai zo ya shiga ina? Bakin waya. Sannan sai ka cire waya biyu a nan, za ka ga out plus da out minus, out plus da out minus. Out plus shine ja, out minus shine baki, ma'ana inda wuta zai fita, inda wuta zai shiga. Yanzu zai ɗauki wutan batir ɗin nan ya zo ya sa a nan. Nan kuma inda zai fita, ka je ka jona kayanka. Nan kuma inda za ka yi caji. Yanzu hakan nan kawai in an kawo wuta, zan ɗauki batir na caja na waya kawai sai in sa a nan. In yayi full shikenan, sai ya kashe kansa. Ko in yi hikima in samu ko gam in ɗaura a nan hakan bari, duk lokacin da ko mai caji na kaiwa sai ya ɗauko caja ya sa min a nan, ko a power bank sai ya sa a nan, sai ya mun full ɗin batir nan in cire. Zai kunna jan wuta a nan har ya kafin ya je ya full ya nuna blue ko kore. Batir ɗin nan, nan gaba koyaushe ba tare da na samu matsala ba zan dinga cajin shi. Wannan amfaninsa shine BMS ne, sannan kuma menene ko abin nan boost converter. Yanzu zai ɗauki batir a nan wajen 3.7. Idan akwai wani abu ƙarami a nan, potentiometer ƙarami a nan wajen gashi, za a sa mar screwdriver, kana murɗawa za ka dinga ƙara voltage ɗin har zuwa 5, 6, har zuwa 27. Amma yanzu na seta na bar shi a ina? 5 volt. Kai kuma za ka iya seta ka bar shi a ko yanzu na 5 volt muka yi. Saboda me? Wannan abin da za mu kunna 4 volt ma na bari, saboda wannan abin da za mu kunna bai wuce ya ɗauki 3 volt ko 4 volt ba. Duk wanda na bashi wannan a cikin kayan da na bashi kyautan da na baku, ga yadda za a je a sa shi. In ka samu batir irin wannan ko batir irin wannan, in ka saka, za ka sa shi tsakanin nan, shi ma sai ya zama menene? Koyaushe in ka sa batir ɗin a wuta ya full, zai kashe kansa, zai dinga control ɗin wannan. Sannan kuma za ka dinga ɗagawa. Mun riga mun karanta a karatunmu na baya, boost converter zai mayar da voltage ɗin da yawa. In kana murɗa wannan ƙaramin abin, shi ma zai ƙara. In ka sake murɗa clockwise ko counter clockwise, za ka rage ko ka ƙara. Yanzu na bari a 4 volt. Yanzu ga abin da muka yi ran nan, amma ran nan na bar wannan 47 kilo, 47 kilo guda ɗaya, 47. Yau za ku ga na ƙara, na zamar da shi biyu. Duk wanda na bashi kyautan kayan nan, wasu na sa musu guda biyu, saboda in ka sa guda biyu, yanzu ga na ran nan mai guda ɗaya shine daga nan zuwa nan haka, mai guda ɗaya kenan, resistor ɗaya. Za ku ga in ya samu haske, duhu kaɗan ma zai kunna. In ya samu duhu kaɗan zai kunna. Saboda me yasa? 47 kilo, 47 kilo. Sai yau na sake ƙarawa 47 guda ɗaya, sai ya zama 90, 94 kilo. Da kilo 47 ne, yanzu na mayar da shi wajen kilo 100 ba wani abu. Yanzu duhu kaɗan ba zai kunna shi ba, saboda sai dare yayi mai kyau zai kunna, sai dare yayi mai kyau zai kunna. Na da fa daga duhu ya zo kaɗan, an jima kaɗan, wajejen ƙarfe 5 ma zai fara kunnawa. Amma in baka so sai magariba ya zai kunna. Gashi na ƙara resistor ɗaya, sai ya ji duhu gaba ɗaya tukuna, sai ya ji duhu gaba ɗaya, dare ya zo ya rufe shi. In kana so har yanzu za ka ƙara ƙara, amma haka ya isa. Shi yasa wanda na basu kyauta, na basu wannan guda biyu, 47, 47 guda biyu, 47 kilo ohm plus 47 kilo ohm. Idan ka ɗauki, muka ce resistor duk lokacin da ka haɗa su in series karuwa yake yi. 47 da 47 zai baka wajen 94. 94. Da 47 ne yana kunnawa da wuri, amma yanzu ya zama 90 da wani abu, ba zai kunna da wuri ba sai can dare ya yi. Da za ka gani daga ya samu duhu kaɗan an jima zai kunna, amma yanzu fa sai magariba ɗin ya yi mai kyau zai kunna. Batir naka yanzu ba zai ci da wuri ba, sannan kuma da rana ba zai kunna ba sai da daddare. Shi yasa duk wanda na basu zaka ga na baka mai kilo 1 wanda zaka sa a tsakiya, na baka kilo 47 guda biyu zaka hada. Akwai wanda kuma na basu resistor mai blue blue, mai blue ɗin nan wanda babu fenti fenti nan. In ka ga guda uku na baka, duk guda uku haka zaka hada su in series, sai ka sa a tsakiyar nan. Mai 330, 330 guda uku, shi zai zama 990, wajen 1000. Duk wanda na bashi mai blue guda uku nan, za ka jera su a jere haka, sannan sai ka sa a nan. Wanda kuma na bashi mai kilo 1, kawai shi kaɗai za ka sa. Wannan su biyun kuma, in kai amfani da ɗaya zai dinga kunna da wuri, in kai amfani da biyu ba zai kunna da wuri ba sai can magariba yayi. Yanzu in nayi haka ba zai kunna ba, saboda har yanzu zai ce dare bai yi ba, sai ka je gaba ɗaya dare yayi. Amma da na farko ne na wancan satin fa, gashi nan inda muka bari kilo 1 a kilo 40 da wani abu. Yanzu ba sai magariba ya gaba ɗaya ba, kawai yana zuwa kaɗan gashi nan, ba sai na je na ɗaura hannu ba ko kuma ta nan, duk ta inda kai dai ka bar ɗayan a baya, sai ya dinga kunna da wuri. An jima kaɗan kawai za ka ga ya fara kunnawa, tun dare bai gama yi ba. Ina zuwa duhu kaɗan zai kunna, amma in ka cire shi ka haɗa haka, sai duhu ya yi gaba ɗaya tukun zai kunna. Ƙaramin duhu ba zai kunna shi ba sai duhu ya yi gaba ɗaya. Wannan shine bambancin sa da kuma yadda na sa wannan abin. Kai ma in dai na baka za ka je ka sa. Duk wanda ya ce yana son wannan abin kuma ₦500 ne. Dama na ce wasu zan ba su kyauta. Duk wanda na bashi zai je ya sa. Duk wanda na bashi zai je ya sa. Ba inda za ka samu kuma wannan abin. Duk wanda ban bashi wannan ba, sai dai amfani da batir nashi direct yana amfani, in ya mutu sai ya jefar ya nemi wani. Amma duk wanda ya sa wannan batir ɗin ba zai mutu ba, saboda yana control. In ka tashi yin caji sai ka sa ta nan. Yau kuma sannan kuma amfaninsa na biyu, gashi nan za ku ga duk irin wannan ne, duk wannan nasu ɗaya ne da wancan, kawai wannan ya fi girma, wanda na baku ɗin ya fi girma. Yanzu gashi nan wutan nan 12 volt ne, yana aiki da batir ɗin mota ko batir ɗin Keke NAPEP, 12 volt yake ja. Amma albarkacin na sa wannan abin, albarkacin na sa wannan abin, ga power bank namu, power bank namu 5 volt ne. Wutan nan kuma yana buƙatan voltage nawa? Amfanin boost converter na faɗa muku yana ɗaga wuta. Gashi wutan nan asali da batir ɗin mota yake amfani ko batir ɗin Keke NAPEP. Gashi an sa masa 12 volt a jikinsa. Akwai inda ake rubutawa 12 volt yake buƙata, voltage 12. To ya zan yi kunna shi a power bank na cajin waya? Wannan power bank ɗin 5 volt ne, milliamp nashi ne da yawa wajen 40, amma shi fa voltage nashi 5 amp, 5 volt kai. Yanzu gashi sai in zo in sa shi a nan, sai in kunna. Yanzu zan kunna wutan nan da me? Da power bank. Asalinsa batir ɗin mota yake buƙata ko na Keke NAPEP mai 12 volt. Yanzu amma na ɗauki 5 volt na sa a boost converter. Gashi na murɗa wannan abin da kuke gani, potentiometer na ƙarawa, na ƙara ya zama 12 volt. Gashi ya kunna mun wannan, wanda kuma zai daɗe kana amfani da shi. To duk wanda na bashi Zai iya amfani da shi ko ya haɗa wannan abin namu, ko kuma ya je amfani da shi ta yadda zai ci marubuta 12 volt a nan ko 24 har zuwa 27 zai iya ce. Amma yanzu na seta ne 4 volt kawai wanda zai kunna mana wannan abin. Wannan abin da ya shafi darasinmu na baya kenan. Karatunmu na yau kuma me muka ce za mu yi shine water level indicator. Water level indicator da Hausa sai muka ce ma'aunin ruwa. Duk lokacin da muke so, a gidan masu kuɗi suna da overhead tanki a sama, wanda aka kawo wuta ko aka tada borehole zai ja, akwai water pump zai ja ruwan ya kai sama ya aje. In aka ba ruwa ko aka ɗauke wuta, suna son ruwa, in suka kunna sai su yi amfani da na sama. To amma ba a ganin cikin tankin, za ka ga jikin tankin ba irin skeleton ba ne haka. Ruwan ko kaɗan ne ko da yawa ba ka gani. Yanzu wannan ina iya kallo ya yawan ruwan, amma wancan fa jikin ba ka ganin komai. Ta ya za ka gane ruwan ya ƙare ko bai ƙare ba? A inda ba sa son wahala, inda kuma suna da kuɗi, akwai na bature indicator irin wannan wanda za a zo a sa, za ka ga za a iya sawa misali ruwa ɗin sai a mayar da tankin ya zama kashi-kashi. Kasa za a ce akwai 10%, in ya ɗan hau kaɗan sai a ce ma akwai 50%, akwai ko kuma a ce akwai 30, akwai 45, akwai a ce misali 75, akwai kuma 100 zuwa sama. To duk lokacin da ruwan yake nan, za a ce yanzu yana 10%, 20, 30, za ka iya sa wannan. Akwai mai wa LED ɗin nan guda biyar, akwai mai huɗu, akwai mai 10, gwargwadon yadda aka yi sa. Idan aka sa aka bari, duk lokacin da ruwan yana ƙasa can sai ya kunna ma wannan ya ce yanzu ruwan 10% ne, kaɗan ne, ku tada janareto, ruwa ya hau sama. In yana nan zai iya ce ma yanzu ruwan 30% ne ko 45% ne, ruwan ku fa kaɗan ne, sai ku tayar ya hau. In yana nan zai iya ce ma yanzu 75% ne. In yana nan kuma zai iya ce ma full. Sannan kuma yanzu hakan da muka yi, wani zai yi sa da mai LED uku, ta yadda kawai in ya zo nan ya isa. Wani zai ƙara ko 10 za ka iya sawa. Yanzu na sa muku mai uku. Sannan kuma za mu iya sa menene a nan? Mu sa buza a nan wajen, ta yadda ruwan yana hawa yana hawa, in ya cika sai kaga kawai ya fara kuka. Sai kai da kake kula da tanki ko janareto sai ka je ka kashe janareto. Yanzu zai nuna ma daga kaji ya fara buza, ya fara kuka, ya ce ma tanki ya cika. In ba ku kashe borehole ba ko ba ku kashe janareto ba, yanzu ruwa zai fara zubewa saboda ya cika. Daga kaji ƙara wu a nan za ka je ka kashe. Ko kuma za a iya sa relay a nan wajen, automatically zai dinga aiki 10, 30, 45, 50, 75, yana zuwa 100, yana kunna wutan nan relay zai harba ya ce ket irin na stabilizer, sai ya kashe. Janareton zai mutu shi kadai, ko janareton in bai mutu ba, ruwan da yake hawa din, water pump din zai mutu ko da ba mutum. Ana nan ana nan, ya sauka ya sauka, kuma ya fara zuwa kamar nan ya zama 75, sai harba da kansa, sai ya fara, sai ya sake cika ma ruwan. In ya zo 100 sai ya kashe kansa, ko baka taba ba ko shekara nawa ne, matuƙar akwai wuta shi zai dinga yi. In ya cika zai kashe kansa, in yi wannan zai sauka. To akwai na bature amma akwai tsada. Yanzu mun maka wannan na wannan da abu mai araha, in ka ga dama za ka zama da shi ƙato, kai ma ka je ka sa borehole. Ko kuma yanzu za mu gwada ko da wannan. Yanzu nan gaba ina so in mayar da wannan yana yin sanyi. Yanzu gashi na ruwa in na zuba haka zan yi amfani. Yanzu akwai abin da kwanaki na zo na nuna muku zan sa ya zama akwai ruwan zafi, akwai ruwan sanyi. Zan haɗa wannan guda biyu, ɗaya in ka danna zai baka ruwan zafi, ɗaya in ka danna zai baka ruwan sanyi. Sai in naɗe su in bari. To bana ganin jikin, ko ina nan ko bana nan zan iya sa wannan. Idan na bari, lokacin da ruwan yayi kaɗan, kawai daga na kalli ya kunna min jan nan, na san cewa yanzu ruwa na ya kaɗan, sai in nemi ruwa in zuba. In na ga nan, na san cewa ruwan fa yana so ya zama kaɗan. In ya zo nan, na san cewa yanzu yana 75. In na gan shi a nan, na san 100. Ba sai na tsaya ina dudduba ko ruwan ya ƙare ba. Kuma zan sa relay a nan wajen in bari kawai in ya cika, ko kuma wannan ruwan ne nake so yanzu, akwai kofi a nan, za mu dinga zuba ruwan a cikin wani abu. In muka sa wannan muka bari, duk lokacin da muka ga nan ya kunna, ruwan da yake fita a nan yana shiga cikin abin kaɗan ne. In nan ya kunna ya ɗan hau, in nan ya kunna, in nan ya kunna, ya zama full.
Abin da muke so mu yi kenan, water level indicator. Akwai na bature, amma ba za ka samu da wuri ba, ko akwai tsada, sai a wajen masu kuɗi. Yanzu wannan abubuwa nawa ne? Transistor ne guda huɗu kawai. Abin naira nawa? Naira 50 50 guda huɗu, naira 200. LED naira 20 guda huɗu, naira 80. Sai waya na keke kawai muka ɗauka, ba dole sai wayan keke ba, kawai na sa ne kowane irin ƙarfe. Sai wannan jumper waya, wayan nan guda uku da wannan kawai abin da muka haɗa kenan. In ka ga dama ka mayar da shi babba, ka sa LED guda 10 ko 20. In ka ga dama ya zama uku ko ya yi ƙarami, ko ka samu wani abu ka yi sa da tsari a cikin wani abu mai kyau. Yanzu ni saboda dan gwadawa haka na zo na yanzu za mu zo mu gwada shi.
Kai, ka matsa can da Allah. Kai, kuma ku matsa baya.
Muka ce abubuwan da ake buƙata na farko muka ce wayan keke, waya na keke wannan kowane irin waya za ka sa, kawai akwai a wajena na ɗauka na walda. Sannan BC 457, wannan shine transistor nan mai namban BC wanda na faɗa muku. Na uku muka ce muna buƙatar LED ja, fari, blue, kore, yellow. Ko guda nawa kake so, gashi nan ja, yellow, kore, a blue, sai fari, kowane irin kala yadda kake so na indicator. Na huɗu sai muka ce jumper waya, gashi nan wayoyin nan su ne jumper waya. Na biyar muka ce batir 3.7 volt ko zuwa 5 volt. Yanzu muna da batir 3.7, gashi nan lithium ion, na sa shi a cikin batir holder nan, ga kuma na sa jumper nan. Yanzu za mu sa, na riga na sa connector, ba dole ne kai sai ka yi haka ba, duk abin da kaga za ka iya ka je ka yi sa. Gashi na sa ja akan ja, baki akan baki. Gashi yanzu batir ya zo nan, amma ba zai kunna ba sai lokacin da ya ji ruwa ko ruwa ya fara aiki. Misali za mu kaddara yanzu gashi nan mun ma ruwa ya zo, muna so ruwa a sama ko a tanki ya shiga cikin nan, mu san yawansa. Yanzu gashi nan ruwan kaɗan ne, ya kunna min ja. Yanzu daga na kalli nan na san cewa ruwan da yake cikin waɗannan fa kaɗan ne. Da a ce na sa abin na mayar da shi auto, na bari da tsari, kawai shi da kansa zai cika. Amma yanzu ni nake so, shikenan, bari in ƙara. Yanzu ya nuna min cewa ruwan nan fa yanzu ya zama 50%. Yanzu duk mu raba shi 25 biyar, 25%, 50%, 75, 100%. Yanzu na san ruwana ta abin nan 50% ne, sai in sake kunnawa. Yanzu ya ce min ruwana 75%, 75%. Zan ƙara kunnawa in ce har yanzu ina buƙata ya ƙara. Yanzu ya ce min menene? Ruwanka ya zama 100%. To yanzu hakan nan da zan sa buza a nan wajen irin wanda kwanaki na baku, sai ka ga yana zuwa ya cika gaba ɗaya, zai fara zubewa, sai fara kuka. Daga koda kana aiki ne ko mata ne a cikin gida, daga sun fara jin karan buza sun san cewa ba tanki ya cika, aje a kashe ruwa. Idan kuma relay muka sa a nan, nan wajen rechargeable ne dama yana aiki, sai yanzu in ɗauki wayar ɗayan in sa a jikin relay, yana zuba, yana zuba, yana zuba, daga ya zo nan yana kunna wutan nan sai ya harba ya cak, sai ya kashe kansa. Yanzu nan ba zai fitar da ruwa ba. Wannan shi ake cewa water level indicator. Yanzu in zan fara cirewa, in na ɗaga, dama waya ne a jikinsu, za ku ga yauwa ɗaya ya mutu. Yanzu ya ce min ya sauka, na biyu ya mutu, ya sauka na uku. Yanzu gashi nan. Menene hikiman da yake ciki? Waya ne. Wayoyin nan za ku ga wanda ya fi kowanne tsayi shine wanda zai nuna ma 25% na jikin nan. Wanda yake bin sa tsayi shine wanda zai nuna ma 50% ya shiga jikin transistor nan. Na uku da zai nuna min 75% shine wannan. Na huɗu da zai nuna min 100% shine wannan. Duk gashi nan batir namu ya shiga ta nan. Sannan kuma batir baki ya shiga ta nan. Duk dama transistor shi haka ne, duk lokacin da ya samu wuta kaɗan a nan a base, za a ce ma nan shine menene? Emitter, nan base, nan collector.
Yanzu base ɗin nan yana samun abin nan kaɗan sai ya kunna. Shine hikiman ta nan muke bashi wutan da zai kunna. Yanzu in mutum ya ga dama zai je ya samu ko roba ko kwali ko wani abu, ya gina shi mai kyau, ya sa da tsari ta yadda an gani za a ɗauka na bature ne. Ka cire kan nan ya fita haka mai kyau. Yanzu ni na yi maka ne don me? Don gwadawa. Abubuwan da muke buƙata muka ce wayan keke gashi nan, sai babin nan BC 457, hamsa wasu abin nan 57 ko kuma 457 BC transistor, gashi nan wayan nan transistor. Sai na uku fa, LED, light emitting diode, light emitting diode, ja, fari, blue, kore, ko ma wani iri za ka iya sawa. Sai menene? Jumper waya, ga sunan kwanaki wanda nake ta baku da kuma wannan. Sannan sai mai batir 3.7 volt, gashi nan. Wannan kuma dama marikan batir ne, batir holder. Duk wayannan abubuwan ba wanda ban bashi wayannan abubuwan ba cikin wanda na basu kayan nan. Kowa na bashi wannan. In ka ga dama ka je ka haɗa ko ka yi wani abu a gare ka. Sannan akwai wanda na basu toggle switch kwanaki da na faɗa. Kowa duk wanda na bashi toggle switch zai iya haɗawa mai switch ko zai je haɗa wani abinsa daban. Ga abubuwan da muka yi. Yanzu idan na cire, zan ba wa mutum ɗaya ko in ba wa monitor lamp holder nan da kuma abin nan ɗaya wanda zai je nan gaban. Kana da batir ɗin nan kai sai ka yi amfani da shi. In ba ka da batir ɗin nan, muka ce ka nemi batir na waya. Batir ɗin waya shi ma zai yi. In na ga dama zan cire sai in kawo batir ɗin waya in sa a wajen. Gashi nan wanda na yi na jikin nan. Kawai zan iya cire batir ɗin nan kawai in zo in sa a nan. In na ga dama ko batir ɗin Keke NAPEP ko batir ɗin mota. Sai dai in na ce batir ɗin mota zan sa, sai na sa transistor na rage wutan. Amma yanzu da yake 3 volt ne, ba sai na rage wutan ba, shi yasa ba abin nan resistor kai, ba resistor ko ɗaya a jiki. Wannan shine water level indicator, ma'aunin ruwa. Gashi mun yi, kowa ya gani. Lokacin da ruwa kaɗan zai nuna ma menene? 10%. Lokacin da ruwa, wannan ya nuna menene? 25, 75, sai kuma me? 100. In ka ga ba wanda ya kunna, ka tabbatar abin ba ruwa ko kaɗan. In ka ga empty, ba abin da ya kunna, matuƙar batir ɗin nan akwai caji, in ka ga empty to ka tabbatar babu ruwa ko kaɗan. Nan da insha Allah bayan azumi in gama rubuta littafin, mu zo mu fara karatu, ba mamaki za mu yi ta yadda zan sa a nan, in ka danna ɗaya ruwan sanyi, in ka danna ɗaya ruwan zafi, sannan kuma ya dinga indicating, ko in sa buza ta yadda ka ji ƙara za ka san ba ruwa ko ya cika da makamancinsa. Duk lokacin da ka ga duk wanda na bashi irin wannan, in ka ga dama ka haɗa, in ka ga dama ka bari, zan zana a nan. Na riga na baka a hannunka. Wannan su ne abin nan naka, su ne transistor ka. Nan wajen za mu ce menene? C, collector. C duka shine ɓangaren collector. Nan kuma E, emitter. Nan kuma shi na tsakiyan shine B, base, base. Ga su nan, in ka riƙe transistor ka haka muka ce, duk lokacin da ka riƙe haka, nan wajen ka san shine collector, nan shine menene? Emitter. Nan kuma za mu ga shine nan layin menene? Transistor, T, layin transistor. Nan wajen fa L, layin LED. Sai ka kawo LED naka.
LED naka kuma gashi nan. Muka ce ma duk lokacin da kaga ƙaramin kai, ƙaramin kai shine ja, ƙaramin kai ɗin kullum shine menene? Plus a gefen nan, nan kuma minus. To minus nasa ɗin sai a haɗa da collector na transistor. Nan kuma fa gaba ɗaya za ka haɗa ka walda su a jikin wani waya, shine wannan wayan. Kowane irin waya kawai ka zo ka walda su, ka sa LED ka walda. Bayan ka walda nan sai ka cire wayan da zai je kan batir, wayan plus kenan. Nan kuma kafan fa, kafan emitter shine ɓangaren nan. Shi ma kawai waya za ka samu, kowane irin waya. A nan ban sa wayan keke ba, sai na sa jan waya haka, sai ka walda emitter ka a nan wajen. Nan kuma fa sai ka cire waya ɗaya, shine minus naka inda zai je kan batir. Sannan wannan kafa na tsakiya, wannan kafan base, shi zai iya fita. Nan zai zo, ba za ka walda ba. In ka ga haka an tsallake wayan kenan, ba walda ba ne, kawai ya wuce ta kansa. Duk sai ka cire su. Base ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga su nan. Kowane base guda ɗaya sai a jona masa waya a jikinsa. Duka sai ka jona waya. Na ƙasa gaba ɗaya da zai nuna ma 25% sai ya zama shine menene? Dogo. Suna shine zai je ya taɓa ruwa a ƙasa gaba ɗaya. Na biyu da zai nuna ma 50% sai ya ga ya fi sa ɗan sama kaɗan, ta yadda ruwan sai ya je sama zai taɓa shi. Na biyu ruwan ne ake so dama su taɓa wayan. Na uku in ya je ɗan kaɗan zai sake taɓa wannan. Na huɗu in ya je gaba ɗaya zai sake taɓa. Duk lokacin da ruwa ya taɓa nan sai ya kunna ɗayan nan. Ruwa in ya taɓa nan zai kunna na biyu. Ruwa in ya taɓa nan zai kunna na uku. Ruwa in ya taɓa nan zai kunna na huɗu. Wannan shine asali abin da muka yi na yau. Idan ka je ka samu wani abu ka tsara shi, ka yi sa, in ya zama babba ko a drum za a sa ko a jikin tanki. Muka ce wata ran za mu zo, in akwai lokaci za mu sa relay ta yadda zai dinga kashewa da kansa yana kunnawa, ko mu sa buza ta yadda in ka ji kara kai za ka zo ka kashe. Amma na yau fa ba zai kashe ba, ba zai kunna ba, kawai zai nuna ma ne fa ruwanka ya kai 25%, ruwanka ya kai 50, ruwanka ya kai 70. Ko ya zo nan in baka kashe ba sai dai ya ta zubewa a sama, amma ba zai kashe ba. In mun sa relay fa shi zai kashe da kansa. Wannan kuma muka ce ga wanda zai je haɗa, in kai wannan kowa na basa yau, na basa LDR. LDR wanda shine samun sa akwai wahala. Kowa na sa masa a ciki. In ba ka da shi, in za ka saya, in ka ba moniton ku kuɗi sai ya zo ya saya a wajena. In ka zo ka ce min kana neman abu kaza, duka za ka sha. Duk wanda na bashi ya je ya haɗa, wanda ban bashi ba, in kana so moniton ka za ka ba, sai ya zo ya same ni. Muka ce in ka sa haka kuma za ka yi amfani da ko da wannan ne, gashi 3.7 wannan zan je in kunna wannan a gida, zai daɗe kuma yana aiki. Wannan shine karatunmu, water level indicator da abubuwan da ake buƙata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la